Masu sauraro, Assalamu alaikum, barka da warhaka da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Halima Djimrao daga Daily Trust tare da sauran abokan aiki ta cikin wani sabon shirin Najeriya a yau. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ƙasa ta yi hasashen cewa daga watan Yulin nan mai kamawa gobe Asabar, litar man fetur ɗaya na iya haura Naira 700 a yankin arewacin Najeriya. Don mu tabbatar da wannan batu, mun tattauna da Alhaji Musa Yahaya Mai Kihi, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu a shiyar Arewa. Haka kuma mun jiyo ra'ayoyin wasu mutan Zaria kan wannan magana ta litar man fetur ɗaya na iya haura Naira 700. Da yake kuma yau Juma'a, Jamilu Adamu da editan jaridar Aminiya Salihu Makera na tahe da ƙunshin labaran da ke cikin jaridar mai hita yau. Daga samun labarin hasashen da ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ƙasa ta yi cewa daga watan Yuli litar man fetur na iya haura Naira 700 a yankin arewacin Najeriya. Abokin aikinmu a Kano, Zaharaddin Yakubu Sha'aibu, ya garzaya ya nemo shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu a shiyar Arewa, Alhaji Musa Yahaya Mai Kihi, don mu tabbatar da wannan magana kuma mu ji shin hasashe ne ko dai haka farashin zai kasance, kuma meye dalili?
To, dalilin dare guda ɗaya ne ai kawai.
Na'am.
Ka san previous government suna ba da forex.
Na'am, eh. Eh.
To yanzu kuma sun ce kowa yadda je bankin sa ya nema.
Su ma'ana suna ba da kuɗin da ake.
Suna ba da dala yawa lokacin a farashin gwamnati.
Na'am, na gane, na fahimta.
Wanda kuma ita aka sare cewa daman da akwai wannan mutum zai nemi ya siyo kayan da sauƙi tunda ya sami farashi da sauƙi. To kuma yanzu an ce kowane ya je bankin sa ya saya.
Na'am, eh.
Kuma bankin nan kaga yadda farashin dalan take, ta kai 700 da wani abu.
Na'am.
So kaga automatically in ka sayi dala a wannan farashin, ka je ka siyo man ka zo da shi, dole ne a kayan zai ƙara ɗagawa. Dan wanda muke sha ɗin ma yanzu kaga duk wanda aka siyo shi a farashi da ɗan sauƙi ne, duk da haka kuma da aka lissafa ɗin ne har farashin nasa ya kawo haka. To kuma a yanzu kaga san yadda dala take, dole ne farashi zai ƙara ɗaguwa. Yawa, to shine dalilin da kawai, ba wani abu daban ba ne.
Kenan idan har za ku karɓi dala daga akan sama da 700 ko wani abu makamancin haka, dole man ya haura 700 kenan?
Gaskiya ne wannan, dole zai tashin dan gaskiya, kuma a taƙaice zai iya kaiwa hakan ma. In farashin dalan ya zama da sauƙi, zai iya yiwuwa a same shi da sauƙi. Kuma farashin dala ɗin wani abu ne mai jujjuyawa, yau yana sama, gobe ya yi ƙasa, wanda kuma dai gaskiya tashin sahi ne zai kawo tashin man, sannan sauƙinsa zai kawo sauƙin man.
Maganar dala ɗin, akwai tabbacin cewar za ta kai hakan ne a shi wancan watan da zai zo, ko kuma ya abin yake?
To yadda dai abin ya nuna, ba ma tunanin cewa za mu ga dalar ta zama to ƙasa da hakan dai gaskiya. Amma in ta zama to ƙasa da hakan, komai kuma zai iya faruwa tunda yanayin rayuwa ba kowa da yake da shi ba, hasashe ake yi.
Na'am, na gane.
Don kowane abin da ake dai hasashe ne, komai zai iya canzawa a rayuwa.
Na'am, gaskiya.
Ya zo ko ya fi hakan, ko ya zama ƙasa da hakan, ko kuma ya zama to yana na a yadda yake.
To kasancewar su 'yan uwa 'yan Najeriya ba kasakai suka fi sanin yadda hada-hadar shi mai yake, musamman abu ya shafi canjin kuɗi da sauransu. Kowane bayani za a yi wa masu sauraro don su fahimci cewar wannan abu fa yanayin yadda kuke siyowa ne ya jawo mai yake tashi, ba wai daga ku ba ne ba.
Eh to ya kamata 'yan ƙasa kowa ya san halin da ake ciki ai, tunda an ce gwamnati ta cire tallafinta a cikin wannan harka. To ya rage ɗan kasuwa ne zai je nemo kuɗinsa ya siyo ya kawo. Kuma kuɗin nan da zaka je ka siyo ba da naira zaka je ba, dole da dala ne. Kuma yanayin ga yadda dalar take, kaga dole ne zai tashi.
Na'am, na gane, na'am.
To shine kuma ya kamata duk ɗan ƙasa ya san wannan ai, ba wani ɓoyayyen abu ba ne ai.
To kasancewar ku kuna a mataki na ƙungiyar masu dillancin mai a Arewa, akwai wani yunƙuri da kuke a ƙungiyance don ganin cewar an samu sassauci a lamarin a dunƙule?
To mu da 'yan arewa dama mu ne a Cikin wahala fiye da kowa da yake a ƙasar nan. Saboda duk man da ka siyo shi da ko'ina ma dai sai dai ka kawo shi ta jikin jirgin ruwa, kuma jirgin ruwan nan a dai faɗin da za ka sauke duk suna can kudancin ƙasar nan.
Na'am, na gane.
So bayan an sauke a nan, dole kuma ya an sako shi a mota an taho da shi arewacin ƙasa.
Na'am, na gane.
Arewacin ƙasar nan kuma idan ka zo, dole a cikin yadda za ka sai da man nan sai ka sa kuɗin dakon mota da ta ɗauko ma kayan ta zo da shi.
Na'am, na fahimta.
So kaga wanda yake kudancin ƙasar shi nasa zai samu da sauƙi fiye da wanda yake arewacin ƙasa, tun da shi babu kuɗin mota a cikin nasa.
Gaskiya ne to.
Daga inda ya ɗauka kawai zai kai gidan man sai ya saka ya sai da kai kuma na ka iyo doguwar tafiya ta kilomita 100 koma 1000.
Na'am, na gane.
Sannan ya kawo ma gurin da inda zaka zo ka sauke kuɗin motar nan ba na cikin lissafi. Mu da kiran da za mu yi wa gwamnati shine a su fuskanci wani abu guda ɗaya wanda duk duniya ana yin sa. Babu ƙasar da ba ta ware wani abu don ban ta riƙa ba da tallafi a kansa. Don ko Amerika da ake cewa ta fi ko ina ci gaba a duniya tana ba da tallafi wajen harkar noma.
Na'am, gaskiya ne.
Don ta tabbatar cewa da akwai abinci a ƙasarta da yadda za ta fidda wani gurin ma. Kuma kowa ya san man fetur a Najeriya idan ya taɓa, ya taɓa komai da komai na rayuwar kowa. So ya kamata a ce shi wannan an ware wani tsari na daban wanda 'yan ƙasa za a ke ba su wannan man suna ana tace shi, ana son shi a ƙasa a wani farahi na daban. Sannan ya zamanto cewa duk hanyoyin da ake ganin cewa za a iya fita da kayan ko za a iya yin wani abin da ba daidai ba, ya zamanto an kare su.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ainihin wancan kuma farahin da aka ba a Najeriya dama cewa ga yadda za ta ke kawowa a kowane rana, ga abin da ta haƙa, ga abin da ta sayar a international price, a farashin duniya.
Na'am.
Shi kuma ta ci gaba da wannan farashin ɗinsa a farashin duniya.
Na'am.
Kaga ana samun abin da za a ke sauran jama'a ƙasa da shi. Wannan shi kuma an ware shi na iya abin da za a ke haƙa, ana sarrafa shi a ƙasa, ana saida wa 'yan ƙasa shi. To idan hakan ta samu, to na san gwamnatin za ta zauna lafiya da jama'a ta, sannan jama'a za su samu sauƙin rayuwa.
An gaida Zaharaddin Yakubu Sha'aibu daga Kano. Daga nan kuma sai muka nemi jin ra'ayoyin jama'a game da yadda za su ji idan litar man fetur ɗaya ta haura ₦700. Abokin aikinmu a Zaria, Aliyu Baban Ƙarhi, shi ne ya jiyo mana waɗannan ra'ayoyi.
Sunana Musa Abdullahi. So sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai wannan abu da ke faruwa ba mu san gaibu ba. Idan ana yi domin gyara ne, Allah ya taimake su. Idan ko da wata munafa ne, Allah kawo canji na alheri. Amma mu muna kyakkyawan fata, muna kuma addu'a na alheri game da wannan tafiya.
Ba ka ganin abubuwa za su canza kamar na rayuwa ko ba?
Abubuwa za su canza, amma idan maganar nan ne a dunkule cewa muna kyakkyawan zato kuma muna fata na alheri. Ko da abin ya canza, Allah yana kawo ta hanya wanda zai samu na mafita insha Allah.
Ya kake ganin zirga-zirga ko a yanzu ba zirga-zirga ya takaita da kuma yanayin tsadan abubuwa da sauransu, ba ka ganin a ce kuma ya ƙara komawa 700?
Gaskiya za a takura, amma kamar da ke nuna in an yi da gyara ne ana iya samun relief ta wani hanya in Allah yarda.
To me fatan ka?
Fata na Allah ya sa mana mafita, Allah ya sa mana mafita, Allah Ubangiji buɗo hanyar da za a samu waraka na wannan matsaloli da suka taso na tsadan abubuwa ɗin nan.
Sunana Alhaji Halilu Ali. In wannan abu ya ƙara tabbata kuwa, to an ƙara jefa mutane a ƙangi. Saboda abin da ya sa a yanzu ma a wannan karo ana ta kuka. Kukan kuma ya yi yawa. Yanzu abin da za a yi dole dai sai shugaban ƙasa ya ƙara sanin yadda za a yi a ɗan wanke Mamman mutane zuciyarsu.
Ka ɗauki tsawon lokaci kana harkan mota. Duk mai na nawa ka fara amfani da mota?
Ni lokacin da na fara amfani da mai, lita tana kwabo 3 a lokacin za a shekara kaman 48. In za ka je gidan mai ne bumburutu za ka sai garwa sile hurhudu. Kowane galan ya kama sile 1 kenan. An ce in ka daɗe ka ga da ɗau. Gashi yanzu abun na ta ƙaruwa, ƙaruwan kuma ma ya wuce wuri.
Sunana shine Muhammadu Tasu'u, wanda aka fi sani da 40-40. To, babu wani abun da za mu yi illa mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mafita, ya ba mu abun saye. Domin shi maganan man nan da ake yi, tun ana sai da litan man nan kwabo 4 muke shan shi. Har yau in muna da rai Allah zai kai mu lokacin da ake tunanin za ta koma 700. To, kaga wannan zamani ne Allah ya kawo. Domin babu wani wanda zai yi Cewa ya kirarin cewa ko wani ne kaza shine sanadiyar yin wannan abu, wani abu ne wanda zamani Allah ya kawo shi, kuma Allah shi ke kawo zamani. Mu abin da muke fata, duk yanda al'amari ya juya, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu mafita, ya ba mu yanda za mu yi.
Amma ya kake hangen rayuwa zai kasance?
To rayuwa dole ne rayuwa za a samu canji. To amma duka canjin dai da za a samu daga Allah ne, daɗi daga Allah yake, haka ita kanta wahala in ta zo jarabawa ce daga Allah. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu mu ci jarabawa.
Aliyu Baban Ƙarhi kenan daga Zaria. Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shahin Aminiya da dailytrust.com ko ta kahohin sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko a twitter.com/aminiyatrust. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast ko Google podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Har wa yau kuma ana jin shirin Najeriya a yau a Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, da Unity FM a jihar Plateau a kan mita 93.3, da Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1, da kuma Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3. Bari mu rihe muku shirin da ƙunshin labaran da ke cikin jaridar Aminiya mai hita yau Juma'a.
Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, kamar yadda aka saba a kowane mako, sunana Jamilu Adamu, inda muke tare da editan jaridar Aminiya, Salihu Makera. Edita, mai jaridar Aminiya ta ƙunsa a wannan mako?
To babban labarinmu na da kanun yadda takari suka hana alhazan Najeriya sakat a hajjin bana. Ya binciko yadda dakarun suka riƙa zuwa suna shigan alhazai suna wahalar da su, ana ɗauka su ma alhazai ne, har ta kai ga sai da aka yi bincike aka gano cewa ba alhazai ba ne. Kuma waɗanda suka raba mahajjatan da katin shaida, inda aka samu wata ta sa katin shaidan wata, amma aka binciko aka gano cewa ba mahajjaciya ba ce. Sannan mun haɗa da bukukuwan babbar sallah, inda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce za a iya magance matsalolin Najeriya, su kuma shugabanni suka nemi a yi wa Najeriya addu'a. Akwai kuma ƙarin kuɗin jami'a ya jefa iyaye ɗalibai cikin zulumi, cire tallafi, abinci da sufuri na cinye albashin ma'aikata a Abuja. Zargin ɓatanci asalin abin da ya jawo kisa a Sokoto. Da Buhari ya cire tallafin mai, Tinubu ba zai ci zaɓe ba, in ji Garba Shehu.
Duk wayannan suna cikin manyan labaran kenan.
Eh, duk suna ciki.
To sai ƙasashen waje, mai jaridar ta ƙunsa?
A ƙasashen waje kuma Obama ne ke shan suka da caccaka a ƙasar Indiya kan kalamin da ya na a riƙa kare hakkin musulmi. Sai ƙarin haraji a Kenya babban kuskure ne, in ji 'yan adawa. Biyo ya sake lashe zaɓen shugaban Saliyo a karo na biyu. Sai kuma muryar Trump yana bayyana wasu takardun sirrin Amurka da suka jawo cece-kuce.
Sai ɓangaren dandalin nishaɗi.
To a dandalin nishaɗi, Mudassir Qasim ne ya sake tayar da muhawara game da fim ɗin Izzar So, inda yake cewa ko fim ɗin sai na Umar an gama.
To fa.
Sai kuma hotunan bikin sallah da aka sa na wasu jarumai da dama.
To a ɓangaren shafin al'ajabi, mai jaridar ta ƙunsa?
To al'ajabi kuma an sa albashin naira miliyan 104 ne ga mai son aikin kula da kare. Sai kuma wani mutum da ya